Akwai wani ango ya saba kwanci akan katifa sama da riga, akwai tumbin buhun wake, ya rinka dora tumbin buhun waken kafa da gwangwaninsa na alwala, da gwangwami ya sa kusan yawanci goraye da gwangwani suke alwala. Shi yasa an sace muku butar masallaci da gwangwani, kar ku saurin yin Allah ya isa. Gorayen ango suke sace su, ku daina saurin Allah ya isa. Kar ku haɗa wa goro matsala ta masa yawa, ga matsalar goro ga Allah ya isa, abin ya mashi yawa. Kawai sai aka masa amarya. Ran da ya fara shiga ɗaki, an shimfiɗa wata leda tsakar ɗaki tana walƙiya, ga wani gado can gurin an masa, an shimfiɗa masa wani zanin gado yana sheƙi. Fulo ma shi katifarsa ko fulo babu, ba fulo. Ya ga wajen fulo takwas akan gada, ga na ɗora kai, ga na ɗora hannu, ga na ɗora ƙafa dama, ga wata sabuwar buta tana sheƙi, ga wasu kuloli food plus suna walƙiya, ga wani show glass da wasu tangaran tangaran. Yana ya ce wallahi da shigo sai ga ɗakin yana tangal tangal haka ne. Sai ga gargada a duniya yake ko a ina yake. Akwai natsuwa ko ba natsuwa? In zai shiga gida ya ce assalamu alaikum, Allah ya ce ku bashi lada. Matar gidan ta ce wa alaikum assalam, Allah ya ce a bata lada. Gorowa zai yi sallama zai shiga ɗakin shi. Shi yasa shi goro sallama sama daban ce. Allah ya ce wai za da kaltun buyuta fasallimu.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Goro in zai shiga ɗakin shi, in ka ce assalamu alaikum, to ai babu kum ne a ciki. Ko akwai kum ne? To sai ka yi kanka sallama. Goro sai ka yi wa sallama, sai ka yi kanka. In ka zo ka tsaya sai ka gyara murya, ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sai ka shiga. Idan ka wuce fa ne a baka lada, in ta dafa a bata lada, in kuka karya kashi a baku lada, in kai wasa da ita a baka lada, idan ka mata murmushi a baka lada, a bata lada, in kai kwalliya ta gani a baka lada, a bata lada, in kai kwalliya a baka lada, a bata lada, in ka shafa gashin ka da duk gashin da ka taba a baka lada, a bata lada. Goro in ya shafa fulonsa zero, Allah zero, ba abin da zai samu. In yi kwanciyar aure da ita a bashi ladan yayi sadaka. In ya je yawan karin ɗigon ruwan da ya taba jikinsa sai an bashi lada. Ku faɗa mai ina za a samu wannan garaɓasa in ba cikin aure ba. Allah ka gafarta mana. Allah mun gode maka da ka mana wannan babban ni'ima. Shine litaskunu ilaiha. Allah ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaru. A lamarin mace da namiji akwai aya, sai mai tunani ke ganewa in ji Allah. A yanzu yadda mutum ya yi surutu kuna fira da shi da daddare, kafin ƙarfe 1 za ka fara gyangyaɗi. Ƙarya ne?
Sosai.
Amma ango da amarya in suna fira, ango sai Allah ya kira a salatu, bai sallah a salatu ta yi ba. Kuma wata ma ba ita ke magana ba, shi ke surutu kuma bai gaji ba. Shi ke zubawa, shi ne Zubairu. In ya zuba, ya zuba, ya zuba, ta ɗan yi murmushi, ya ga kuma tunta ya ɗan lotsa, sai daɗi ya ƙara kama shi, sai ya sake ɗorawa daga nan a ci gaba. Yanzu idan kana da aboki amma namiji ƙosashe fari, kama hannunsa, yadda ka san ka riƙe katako katako, azara azara, gatari gatari, ka rasa mai karki. Ƙarya nake? Amma matarka ko siririya ce ko baka ce, ba ma sai ka taɓa ta ba, da ka ɗan matsa kusa da ita sai ka ji wani electric shock. A ina sirrin yake? A fatar ne? A naman ne? A ina yake? Kai baka gane akwai aya ba? Muryar ta ma daban ne, muryar ta ma kawai daban ne. Ko baka da lafiya ta ce ya jikin naka, sai ka ji ka fara samun sauƙi. Amma abokin ka ne ma yana gaida kai yana baka tsoro. Akwai natsuwa cikin aure ko babu natsuwa cikin aure? Aure yana ba da natsuwa. Ana ramba je ka Suratul Furqan. Hikimar aure guda biyu Allah ya faɗa mana a cikin aya guda ɗaya, kuma duka zai are extremely important. Allah ya ce huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan faj'alahu.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Kai, ku ce Allahu akbar.
Allah ya ce huwa allazi khalaqa min al-ma'i bashara. Allah shine ya halicci mutum daga ruwa, inji Allah. Daga me? Daga ruwa, shine ruwan mani, da shi Allah ya halicci mutum. To da Allah ya halicci mutum, sai Allah ya bambanta mutum da sauran dabbobi duka. Yace faja'alahu nasaban wa sihra. Sai Allah ya sa ɗan adam ya zama yana da nasaba, yana da genealogy, yana da salsala saboda aure. Shi yasa dabbobi ba su da salsala, ba su da nasaba. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi kuma ɗan adam yana da me? A yanzu sai ka ce wannan yayana ne. Rago yana da yaya? Wannan ƙanina ne. Ɗan akuya yana da ƙani? Ya aka ka samu yaya, ka samu ƙani? Saboda aure. Sai da aka yi aure, mahaifinka ya aure mahaifiyarka, wanda aka haifa kamin kai sai zama mai yaya, wanda aka haifa bayan an haifo ka sai zama mai ƙani. In mace ce sai ta zama mai, ta zama ƙanwa. Kenan menene sirrin da yasa aka samu ƙani da ƙanwa? Shine aure.